Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
A ranar Asabar ɗinnan da ya gabata, haɗaɗɗiyar ƙungiyar nan da suka shahara wurin duban wata a jihar Kaduna, ƙungiyar mai suna Lajanatu Ahlul Hisabi wa Nazarul Hilal, suka shirya wani gagarumin taro domin tattauna mahimman batutuwa tare da rantsar da wasu daga cikin sababbin shugabannin kwamiti-kwamiti da aka naɗa. An gudanar da wannan taro ne a harabar ofishin wannan ƙungiya da ke Abuja Road, Rigasa, cikin garin Kaduna. Taron da ya haɗa manya-manyan malamai, musamman masana ilimin ganin wata. Daga cikin waɗanda suka gudanar da jawabi a wurin taron akwai Sheikh Sunusi Kutama, sai kuma Sheikh Sale Yakub, wanda shine babban na'ibi na masallacin Almanar a nan cikin garin Kaduna. Ga kaɗan daga cikin yadda jawaban nasu ta kasance.
Kwamiti masana hisabi, sannan me wa nazarar hilal da duba wata, za ku gani a lobanta akwai yatsa, ga yanan kuma adadin ɗige-ɗige na adadin lissafi da ya nuna can ga wata hilal zirinsa ya nuna shi. A da ai ba ma yatsa ba ne, da ido ne muka sa, domin me muna nuna cewa sai an ga wata da ƙwayar ido sannan me hukuncinsa ya shiga. Saboda faɗar Annabi da amincin sumu li ru'yati wa afdiru li ru'yati. To sai shawarwari suka ƙarfafa cewa mu sa yatsa ya ba da ma'ana fiye da wannan idon, sai muka ce muka sa yatsa.
Wannan kwamiti na ganin wata na Najeriya, daga cikin abin da muka dage, wato muna amfani da abin da ya shafi ru'uya na ido. Ko da za a iya ganin wata da telescope, ba ma iya sanarwa an ga wata sai lokacin da wata ta bayyana. Shi yasa muke cika mai 30. Wasu lokuta da muke cika 30 din akwai watan, amma ba ta iya ganuwa da ido, kamar yadda malam ya faɗa. Wasu sai su ce sun gani, to amma da ƙarshe za su zo su dawo su ga cewa ba su gani ba. To ina gani wato mu tsaya wannan ƙungiya tsayin daka domin mu haɗa kan al'umma, domin mun kula mun ziyarci duk sarakunan arewa nan da muke da su a Najeriya, ba sarkin da ba mu ziyarta ba. Gaba ɗaya sarakuna in dai a arewa kake sarki ne, har wasu banda manya wanda ke kira ciyaman na kansul na sarakuna a wasu jihohi, wasu suna da muhimmanci, mukan ziyarce su. Sannan mun ziyarci malamai na arewa, mafi yawan malamanmu. To muna samun challenges sosai, amma abin da yasa mukan jajirce ne mu gaya musu gaskiya.
Daga bisani aka kaddamar da waɗannan sababbin kwamiti-kwamiti da aka naɗa.
Gwani Ɗanladi Mai Isini shine ciyaman ɗin wannan kwamiti na gudanarwa. Sai sakatare Malam Idris Abdulwahab.
Bayan kammala wannan taron ne muka keɓe ɗaya daga cikin shugabannin kwamitin da aka naɗa, Malam Gwani Ɗanladi Mai Ismi, wanda shine shugaban kwamitin gudanarwa na wannan ƙungiya. Ga yadda muka zanta da shi kamar haka.
Muna fatan Allah ya mana jagoranci. A wannan ƙungiya ta Lajnatu Ahlul Hisab wa Nazar Hilal, ƙungiya ce da take kula da tafiyar rana da wata da duban wasu lokuta da lissafi da shauransu. So muna fatan insha Allah rabi za mu iya bakin ƙoƙari. Dama mun saba tafiya akai, kuma aka ƙara tabbatar da wannan ainihin ƙungiya da kuma kwamiti aka bani shugabanci na ɓangaren abin da ya shafi gudanarwa da sauransu haka akai ba.
To ya kuke ji musamman game da yanayin taron, duk da shi ne wannan shine na farko?
To alhamdulillah, taro kan gaskiya al'umma sun zo da yawa, manyan malamai sun zo, muna godiya sosai. Allah ya mayar da kowa gida lafiya, Allah ya saka mu kowa da alkhairi.
To daga ƙarshe ne kuma muka sake keɓe shugabannin wannan ƙungiya inda muka ji ta bakin su.
Sunana Malam Hassan Muhammad Mayaki, matsayina sakatare ne na Lajanatu Ahlul Hisab wa Nazarul Hilal. An gode, duk abin da ɗan adam zai yi ya riƙe amana ya kuma yi gaskiya.
Wannan shi zai kai ƙungiya ga samun nasara, da masu kallo da mu da muke gudanarwa, insha Allahu in mun yi riko da gaskiya da amana za a yi nasara.
Sunana Alhaji Muhammad Inuwa Iliyasu, kuma ni ne ciyaman na ƙungiyar Lajinatu Ahlul Hisabi wa Nazarar Hilal. Alhamdulillah, na nesa da na kusa, gaskiya yan uwa da abokan arziki sun ba mu gudunmuwa 100%. Mun gode, Allah ya saka musu da alkhairi, farin cikin ba zai musaltu ba.
Ya ne burin ku musamman game da ita wannan ƙungiya na?
To alhamdulillah, babban goron mu abin da muke fata al'umma su ba mu haɗin kai, su taimake mu mu tafi tare, mu tsira tare. Kar mu kawo aƙida a cikin wannan tafiya. Wannan tafiya ba ta da buƙatar aƙida. Duk mutum wanda ya kira da ya ansa sunansa musulmi, to abokin tafiyan mu ne.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.